Haifi jinjiri, ko ruwa kar a bashi sai madara, sai ya fara haƙora. Kaga wannan abin da a yanzu idan an tafi asibiti wasu na faɗa, sai ana gani kamar sabon ilimi ne. Tun zamanin farko malaman sunna sun faɗe shi. Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa, wanda yana littafin Tuhfatul Mawdud, abinda aka fi so idan an haifi jinjiri, kada a bashi ma ruwa, madara kurum, sai ya fara haƙora to sai a bashi ruwa. Saboda me? Saboda madaran yana ɗauke da duk abin da ɗan adam zai rayu da shi. Duk abin da mutum yake buƙata, madara na da shi. Shi yasa mala'ika Jibril ya ce akhastal fitra, ka ɗauki asalin halitta. Kuma wannan fahimta ce ta malaman sunna, duk da cewar ba haramtawa aka yi a ba ma yaro ruwa ba, amma saboda mutane sun saba da wannan al'ada, suna ganin kamar ruwan ne gaba. A yanzu inda za ka dubi waɗannan hadisai, ai za ka fahimci albarkan madara. Ruwan da aka a kofunan da aka kawo manzon Allah, ai akwai ruwa ko babu? Akwai ruwa, akwai giya, akwai zuma, akwai madara. Wanne ne manzon Allah ya ɗauka da fari? Madara. Manzon Allah ruwa ya bar shi. Kaga yake gwada maka me? Galibin riwayoyin abin da suka nuna kenan, abin da manzon Allah ya fi sha shine madara, ba ruwan ba. To don haka yasa malaman sunna suke cewa adala amma laysa kadhalika mimma yutawaqqa'u minhu mafsada. Me yasa annabi ya fara ɗaukan madara ya sha? Yace li'annahu la yansha'u anhu mafsadatun, ba a samun wata barna, ba a samun wata illa, wata cutuwa inda aka ce yaro yana shan madara kadai, wala ba zai cutu ba. Amma ka dinga dura mai ruwa kadai ka gani, ba zai kai labari ba. Saboda haka yasa ko da babban mutum ne yana shan madara, babu shakka idan mutum bai saba ba zai iya cutuwa a lokaci guda, amma lokacin da jikinsa ya saba da shi, an gama. Saboda shi madara bai taba zama illa ga dan adam. To annabi sai ya bar wani duk wani abin da aka kawo mar ɗin nan, adala amma laysa kadhalika mimma yatawaqqa'u minhu mafsada aw min jinsihi. Kaga da ruwa a ciki, amma sai annabi bai ɗauka da farko ba, madaran nan ita ce ya ɗauka. Kuma riwayoyin sun nuna cewar akwai riwayar da ta nuna annabi ya sha zuman, ya sha madaran, ya sha ruwan, amma duk riwayoyin babu wacce take tabbatar da annabi ya sha da yawa sai wannan madaran.
Allahu akbar, ilimi kenan. Allah ya ƙara tabbatar da mu akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na Facebook da YouTube mai suna AJY Media Da'awa da kuma Abdul Yusuf Muhammad wanda ke Facebook kenan. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.